أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم عما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau 25 ko ga watan Jimadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko. Kamar yadda muke kira a kullum da Allah a dinga kyautata rubutu, saboda wasu tambayoyin ba sa iya karantuwa saboda yanayin rubutu ɗin. A wancan sati akwai tambayoyin da suka yi saura wanda za mu fara daga kansu insha Allahu. Kamar yadda muka saba, tambayan da take da bukatan a faɗi dalili, to za a faɗi dalili daga Ƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma fahimtar magabata na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A takarda ta farko da take hannuna, mai tambaya na cewa, malam, babana ya rasu a cikin watan azumi, azumi 26. Wasu suka ce min zan biya wannan azumin, wasu suka ce ba za a biya ba. To wanne ne ya fi, malam, za a rama ko ba za a rama ba? Ta wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta, amma wacce tafi rinjaye shine in azumin watan Ramadana ne ba a ramawa, sai dai in mutum ya yi rashin lafiya ne sai ya warke, aka samu ɗan wani lokaci ya warke sai ba a biya ba, to shine wannan za a biya mishi. Amma wanda ake biya shine azumin kafara ko azumin alwashi, kamar yadda malamai suka tattauna. Insha Allah za mu yi amfani da al-mulakhas al-fiqhi na Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan, kamar yadda ya kawo mana. In muka duba shafi na 216, ya tattauna wannan matsala ɗin game da in mutum ya rasu ana bin shi azumi, rasuwa na rashin lafiya, to ya za a yi? Za a rama ne koko ba za a rama ba? To malam ya buɗe babi yake cewa babin da zai yi bayani game da hukunce-hukuncen ramuwan azumi. A ƙarƙashin babin da ya koro bayanai sai ya zo wurin wanda idan ya rasu, kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya. Ya ce wa in mata min man alaihi saumu kaffara ka saumi kaffarati zihar wa saumi alwajib an damil mut'a fil Hajj fa innahu yut'amu anhu an kulli yawmin miskin. Yace idan wanda ake bin shi azumi ya rasu, in azumin kaffara ne, kaman kaffarar rantsuwa misali, ko kuma ana bin shi azumi ya je aikin hajji ya yi tamattu'i bai samu ya yi yanka ba, bai samu ya yi yanka ba har ya dawo, kun ga ana bin shi azumin muka kenan, akwai azumi guda 10 da zai yi, to sai bai samu ya yi wannan azumin ba. To malam ya ce fa innahu yut'amu anhu an kulli yawmin miskinan, wannan za a iya ciyar mishi, sai a irga azumi guda nawa ne, kowane azumi guda ɗaya za a ciyar da mutum ɗaya abinci. Wala yusamu anhu, ba za a mushi wannan azumin ba. Wa yakunu al-it'amu min tarikatihi, sannan ciyarwan kafin a raba gado ne za a ɗiba daga cikin dukiyan da ya bari, tunda wannan haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ne. Kamar yadda in mutum ana bin shi zakka ba za a raba gado ba sai an cire zakka, to haka in ana bin shi azumin alwashi ko azumin kafara wanda shi ne ake bi, ko azumin a misali azumin zihari da makamantansu, to wannan za a ɗauka daga dukiyan shi sai a ciyar da miskinai.
Ba za a mushi wannan azumin ba. Yace wa hakaza wa hadha huwa qawlu aktsaru ahli al-ilm. Yace haka wannan shine maganar mafi yawanci daga cikin ma'abota ilimi. Amma wa in mata man alaihi sawmu nadhrin istuhibba li walihi an yasuma anhu. Amma in ya rasu akwai azumin alwashi akan shi, an so waliyan shi su yi mashi wannan azumi din. Kaga wancan na kafara, malam ya ce kai tsaye kawai za a iya ciyarwa. Amma azumin alwashi an so a yi mushi azumin. Misali, mutum ne ya ce na yi alkawari in Allah ya biya min buƙata na kaza zan yi azumi guda 10. Sai Allah ya biya mushi bukatan, bai samu yin azumin ba, sai Allah ya ɗauki ran shi, to zai biya wannan azumi din. Mafi yawancin hadisan ma da suka yi magana akan ramuwan azumi suna magana ne akan wannan. To malam ya ce an so waliyansa su ainihin rama mushi wannan azumi din na alwashi, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce inna ummi matat wa alaiha siyamu nadhrin. Mahaifiyata ta rasu kuma akanta akwai azumin alwashi. Afa asumu anha? Shin ya manzon Allah zan mata wannan azumin? Qala na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce eh. A wata ruwayan ma sai ya tambaye ta, shin yanzu in akan mahaifiyarki akwai bashi ba za ki biya mata ba? Ta ce zan biya mata. Ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanta a biya. Haqqullahi a haqqu an yuqda. Haƙƙin Allah shi ya fi cancanta a biya. Kaga wannan ana magana ne akan azumin alwashi. To sai azumin watan Ramadana fa. Qala Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, ya ce yusamu anhu an-nadhr duna al-fard al-asli. Za a ma mutum azumin alwashi ne amma banda azumin farilla na asali. Shine wanne? Shine Ramadan. Wa hadha mazhabu Ahmad, wannan shine mazhaban Imamu Ahmad wa ghairihi da wasunsu. Haka nan an samu hadisai an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas da Aisha radiyallahu anha. Li'anna an-nazra laysa wajiban bil asli shar'i. Yace abin da yasa aka ce shi alwashi za a rama mushi, ba asali shari'a ba ne ta wajabta ma mutum, mutum ne ya dora ma kanshi wannan. Kamar azumin kaffara, ai kai ne ka aikata abin da za ka yi kaffaran, ba haka kawai ba ne shari'a ta ce maka yi kaffara, sai da ka aikata wani abu sannan kaffara ya hau kanka. Kaga ba na asali ba ne shi. Yace wa inna ma aujabahu al-abdu ala nafsihi, mutum ne ya wajabta ma kanshi wannan. To dan haka ba za a biya mushi azumin watan Ramadan ba, wanda shine wajibi na asali da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma mutum. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa yut'amu anhu kulla yawmin miskin. In azumin alwashi ne to za a ciyar mushi da kowane yini a ciyar da miskini. Yace haka malamai suka ce. Amma wa amma saumu Ramadan, amma azumin watan Ramadan, fa inna Allah lam yujibuhu ala al-ajizi anhu. Ai tun asali ma Allah madaukakin sarki bai dora shi akan wanda yake gajiyayye ba. Matafiyi, mara lafiya, ko da watan ya zo, Allah madaukakin sarki ya cire su a cikin wanda ya farlanta mu azumi din. Sai dai aka ce in sun samu dama sai su rama. To wannan shi bai samu daman ba sai ya rasu. Don haka suka ce babu ramuwa a kan shi. Inda a ce dai ya warke ne, sai aka samu wani ɗan lokaci yana lafiya kalau sai bai rama ba, sai mutuwa ta zo, to mutum zai rama. Amma yana cikin halin rashin lafiya sai ya rasu, to wannan azumin ba za a rama mushi ba. Wannan magana ita ce tafi inganci kuma ita ce tafi rinjaye, duk da wasu malamai suna gani cewa za a rama mai, amma azumin da ake ramawa shine azumin alwashi ko azumin kafara. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine abin da ya fi rinjaye, cewa lallai ba za a rama mushi ba, amma azumin alwashi da azumin kafara za a rama wannan azumi din. Sai takarda ta biyu ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ce dan Allah malam, muna so a yi wa mata nasiha waɗanda suka samu jarrabawar mutuwar aure ko mutuwar miji, sai su ce wai su sun gama yin aure saboda irin abin da suke fuskanta na jarabawa. Sai ka ga wasu sun fada wata hanya wanda ba mai kyau ba. Allah ya saka da alkhairi. To jarabawa ita Allah Maɗaukakin sarki yana ma mutum ne don ya gane irin imanin shi, ya imanin shi yake. Allah ya yi rantsuwa dama ko wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya ce ba za mu bar ku haka ba, tabbas wallahi za mu dinga muku jarabawa lokaci zuwa lokaci. Za mu jarabce ku da yunwa. In aka jarabce ku da yunwa ko ku dora ma wani, Allah ya ce dama zai jarabce ku ko. Wa naqsin min al amwal, tawayan dukiya, komai ka ga bashi da albarka. Da kayan da zaka siya na 10,000 ka gan shi da yawa, to yanzu sai ka sa 50,000 zaka siya irin na 10,000 na da. Kayan da zaka siya na 1,000 yanzu ya zama 5,000. Allah ya ce to za mu yi muku jarabawa mu gani. Wathamarat, haka za mu jarabce ku da 'ya'yan itatuwa, noma duka za mu jarabce ku da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma muna ma masu haƙuri bushara. Su waye masu haƙuri? Su ne wanda za su miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah. Hakan ba zai sa su kauce hanya ba, hakan ba zai sa su saba ma Allah Maɗaukakin sarki ba. To don haka ita rayuwar nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu ne kawai don jarabawa. Da wanda yake cikin jin daɗi jarabawa ne, da wanda yake cikin rashin jin daɗi duka jarabawa ne. Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Allah ya ce kowane rai za ta ɗanɗani mutuwa, kuma wallahi za mu yi ta muku jarabawa na alkhairi da na sharri dan ya zama mai fitina a gare ku. Sai a baka alkhairin, a baka dukiya, ba kuɗi ɗan adam yake so ba, a baka mulkin duka komi, sai Allah ya barka ya gaya za ka yi. Za ka bar Allah Maɗaukakin sarki a gefe ko za ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Mulki da dukiyan da Allah ya baka zai ƙara maka imani ko zai rage imaninka? Za ka ƙara kusantan Allah ko za ka ƙara nisantan Allah Maɗaukakin sarki? Wa sharri, haka nan za mu jarabce ku da abin da yake sharri ne ku a wurinku, amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba sharri ba ne, dan in kai haƙuri zai ɗaga darajanka ne. Amma mu a wurinmu ‘yan adam za mu ta gani Allah Maɗaukakin sarki baya son mu ne. Me yasa Allah bai mawa na jarabawa ba ni ya mu? Me yasa wancan kaza ni? Me yasa wancan yana da dukiya ni ba ni da shi? Me yasa ya ba wancan mulki ni bai bani ba? Haka ɗan adam yake tunani. To hakan shine alkhairi a gare ka, hakan shine alkhairi. To Allah Maɗaukakin sarki yayi wannan alkawari din. Da a cikin suratul mulk ma dama ya gaya mana, yace ita wannan Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duniyan ne, sai ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, dan ya jarabce ku ya ga waye zai yi aiki mai kyau, waye zai yi aiki mai kyau. Mutuwan aure jarabawa ne, mutuwar miji jarabawa ne, ke ma za ki tafi inda ya tafi, kowa zai tafi inda ya tafi. Don haka in Allah ya ma mutum jarabawa ba an ba shi lasisi ba ne na saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Dan kana talaka baka da abincin da zaka ci, ba a ce ka je kai sata ba, ba a ce ka je ka ƙwace dukiyan wani ba, ba a ce ka je ka kashe wani ba. To haka wanda mijinta ya rasu ba a ce ta je ta yawo wanda yake yawo mara kyau ba, ko al'amura na marasa kyau da wanda suke faruwa a yau. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ya miki jarabawa ne ya gani ya zaki da rayuwanki, zaki koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, zaki ƙara kusantan Allah ko a'a zaki kauce hanya. To abin da ya kamata in Allah ya ma mutum jarabawa ya yi haƙuri. Lokacin da kai haƙuri, kika yi haƙuri, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da mafita. Kika ji tsoron Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baki mafita ta inda baki a tsammani. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta uku, mai tambaya ɗaya, biyu, uku, mai tambaya guda shida. Tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum mala, idan mutum zai yi ruku'u saman gwiwa zai riƙe ko kan gwiwan shi ko kuma ƙasan gwiwa, kuma kamawa zai yi ko taɓawa kawai zai yi? To mun sha gwadawa yadda ake sujada da yadda ake ruku'u, amma tunda mai tambaya ya ƙara rubutawa insha Allah za mu gwada. Amma kafin mu gwada, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka nuna mana yadda ake ruku'u. In muka duba sifatu salah na Sheikh Salih Al-Usaimin rahimahullah, ya buɗe babi ya ce siffar ruku'u na aiki, alhai'atul fi'liya lirruku'u, siffan yanda ake aikata ruku'u a cikin sallah. Ya ce na farko ya muddu zaharahu, mutum zai miƙar da bayan shi ne, wa yahsiruhu, ya miƙar da shi iya gwargwadon iyawan shi, fala ya kusuhu, kar ya sunkuyar da bayan shi haka kamar yadda da yawa ake yi ko da yawa in za a yi ruku'u sai kaga an sunkuyar da kai ya tafi can ƙasa. Na biyu ya ce ya ja'alu ra'asahu hiyala zahrihi, Ya sanya kanshi yayi daidai da bayan shi. Kenan hadisi zai gaya mana ba a sunkuyar da kai haka, sannan ba a daga kai sama. Ana son yanda bayanka ya tafi, kanka ma ya tafi haka. Kai ƙoƙari yanda zaka saita bayanka da kanka. Ba a sunkuyar da kan kuma ba a daga shi sama. Sannan in akwai dama, yujafi adudaihi an jambaihi, ya ainihin buɗe hannayen shi haka, ya dan buɗe hannayen shi, kai ya takure, sai dai in yanda sahun ya samu kanshi to babu laifi wannan. Amma in mutum shi kadai ne zai yi ruku'u da kyau, to ana so ya buɗe hannayensa haka. Yada'u kaffaihi ala rukubataihi, zai ɗauki hannayensa ya ɗora akan gwiwoyinsa. Kenan ba a sama ba, ba a ƙasa ba, a tsakiyan gwiwanka zaka sa hannunka. Mufarrijatayil asabi'i, zaka buɗe 'yan yatsunka haka, sannan sai ka ɗora a kai. Sannan ya kunu wada'ur rijlaini ka halil qiyam, sannan zai tsayi da kafafuwan shi kamar yadda yake a tsaye, to haka zai tafi, ba zai lankwasar da kafafuwan shi ba kamar yadda wasu suke yi a cikin ruku'u. Dalili sai fara kawo mana hadisin na Aisha radiyallahu anha wanda Imamu Muslim ya rawaito, yace wa kana iza raka'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in yi ruku'u, lam yushakhis ra'sahu wa lam yusawwibhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya daga kanshi sama in yayi ruku'u, sannan baya sunkuyar da kanshi can ƙasa in yayi ruku'u, walakin baina zalika, sai dai tsakanin ɗagawa da kuma sunkuyawa shine ya dama saitin bayanka, haka ake yin ruku'u. Haka Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi, hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, fi sifati salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, game da siffan sallan annabi sallallahu alaihi wasallama, yace falamma raka'a, Abdullahi dan Mas'ud yace lokacin da manzon Allah ya ruku'u, wada'a rahataihi ala rukubataihi, yakan ɗauki hannayensa ya ɗora akan gwiwoyinsa. Wajafi ko wajafa bi mirfaqaihi hatta istawa kullu shay'in minhu, sannan yana buɗe hannayensa har sai ya daidaito a cikin ruku'u, yayi tasbihan nan sai ya ɗago. Sai hadisi na uku, hadisin Abu Dawud, yake cewa an Abi Humaid radiyallahu anhu, fa iza raka'a, in annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruku'u, amkana kaffaihi min rukubataihi, yana tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa. Wa farraja baina asabi'ihi, yana bubbuɗe yan yatsunsa haka, baya takure su, yana buɗe su haka akan gwiwoyinsa. Summa hasara zahrahu, sannan sai ya daidaitar da bayansa. Ghaira muqni'ir ra'sahu, sannan baya sunkuyar da kansa can, sannan baya ɗago shi sama. A wata ruwayan, summa raka'a fa wada'a yadayhi ala rukubatayhi ka'annahu qabidun alaihima. Manzo Allah yana tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa kaman irin abin da ka kama wani abu haka, to haka yake tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa. Sai ruwaya na ƙarshe, ruwayar Rufa'a bin Rafi radiyallahu anhu, yake cewa idza raka'ta, manzon Allah ya ce min in kayi ruku'u, fada rahataika ala rukbataika wamdud zahraka, ka sanya hannayenka akan gwiwoyinka sannan ka miƙar da bayanka. Wannan shine hai'a na yanda ake yin ruku'u ko siffa na yanda ake yin ruku'u. Kaga kenan idan mutum zai yi ruku'u, na farko hannayensa haka da yake nan, baya ɗora su a nan kamar yadda mai tambaya ya tambaya, sannan ba a nan ake sa su ba, ana tabbatar da su ne akan gwiwa. Idan mutum ya tsaya daidai iya tsayawan shi yadda yake tun a tsaye, to yana zuwa zai tafi ruku'u, Allahu akbar, sai ya tabbatar da hannayen akan gwiwoyin shi haka. To abin da ake so shine in babu kowa ba za ka takura ma wani ba, an so ka buɗe hannayenka. In ka buɗe hannayenka shine za ka samu daman bayan ka miƙe. Sannan mutum ba zai yi haka ba, kuma mutum ba zai daga kanshi haka ba. Za ka kalli inda kake sujada, za ka buɗe hannayenka sai ka kalli inda kake sujada, sannan mutum ba zai yi haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai haka, sai dai in akwai lalura. To abin da ake so shine ka tabbatar da hannayenka, buɗe su, idan suka hai gwiwanka to shine bayan ka zai iya daidaituwa, sannan kar ka yi haka, kar kuma ka ɗaga shi sama. Sai mutum ya ɗan buɗe haka kaɗan, musamman in sahun yana da faɗi, sannan babu wanda zai iya takurawa, domin in za ka takura wani to gwara ka yi ruku'in yadda ka samu halinka. Ba a so a sallah ka takura ma wani wanda yake kusa da kai.
Domin shi wannan yin haka sunna ne, takura ma wani kuma haramun ne. Haramun ne ko ka zauna akan wani in ka zo zaman tahiya ko a gurin ruku'u ka takura mushi, wannan ba a san haka. Sai ka yi daidai yadda ka samu kanka. To wannan shine siffa yanda ake ainihin ruku'u. Wallahu ta'ala a'ala wa a'ala. Sai tambaya ta biyu, ya ce ya halasta mutum ya taimaki mahaifin abokinsa kuma ko kuma ya masa wata addu'a, alhali shi mutumin kafiri ne, bi ma'ana ba musulmi ba ne? Ya halatta, musamman in yana raye. In ya rasu ne bai halatta kai mishi addu'a ba, amma in yana raye za ka mai addu'a. Lokacin ne ma ake bukatan addu'a, lokacin ne ake so ka taimake shi ma, saboda ya ga musulmai suna taimakon junansu, ai sai ya musulunta in ka taimake shi. Lokacin da yake bukatan addu'an ka kai mai addu'an shiriya, wannan babu laifi in yana raye. Idan ya rasu shine an hana a yi makafiri addu'a. In ya rasu ba a mushi addu'a, ba a mushi addu'a. Amma in yana raye ya halasta ka taimake shi, tunda ka ce mahaifin abokinka, ya halatta, babu komai, zaka iya taimakon shi duk abin da yake buƙata. In kana da iko zaka yi mushi, kuma ka yi mushi addu'a da fatan alkhairi na shirya. Wannan babu komai, ba haramun ba ne. Inda yake haramun shine in ya mutu ba za ka mishi addu'a ba. Sai tambaya ta uku, menene bambancin yin addu'a a cikin jam'i da kuma mutum ya yi shi kaɗai? To ya danganta wace irin addu'a. Addu'an da aka hana a yi a cikin jam'i shine addu'a da an idar da sallah liman ya juyo ya ce ku karanta salatin annabi, sai a yi addu'a jama'i. Wannan an hana. Wannan a cikin karatunmu na hadisi ma mun kawo, ko nan cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Sheikh Usman Dan Fodiyo ya kawo shi a ciki, cewa addu'a jama'i bayan an idar da sallah ba a yi, amma mutum zai iya addu'an shi. Ana idar da sallan farilla kai azkar, sai ka daga hannu kai addu'a. Amma in akwai wani munasaba kuma za a iya yin addu'a din. Misali sai wani ya ce a sa shi addu'a ba shi da lafiya, ko wani ya rasu aka ce a mai addu'a, babu laifi dan liman ya idar da sallah sai ce to wani bawan Allah ya ce a sa shi addu'a, da Allah sai mu addu'a. To wannan babu laifi, kaga munasaba ne, munasaba ne. Amma ya zama aji kullum sallan asuba da an idar a yi addu'a, sallan azahar da an idar a yi addu'a jama'i, wannan ba a yi. Amma in ana wani munasaba, misali ko ɗaura aure ko sallan jana'iza ko an taru a wurin biki ko wani abu, babu laifi dan mutane sun tattaru sun yi addu'a. Misali ana sallar roƙon ruwa, istisqa'i misali, duk wannan ai annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a. Ko an yi wa'azi an gama, babu laifi za a iya yin addu'a jama'i, a tare a yi addu'a, ce a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza, abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in a cikin in yana magana cewa bayan sallah ne, to wannan ba a samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kowa yana yin addu'an shi ne wannan. Amma in akwai wani munasaba na wani ya ce a mai addu'a bai ba lafiya ko kaza ko kaza ko kaza, wannan za a iya yi. Amma kada a mai da shi al'ada, kullum sai an yi, kullum sai an yi, wannan babu shi. Sannan babu laifi mutum ya ce wani ya sa shi addu'a ko wasu su sa shi addu'a, babu laifi. Ya ce da Allah jama'a ku sanya ni a addu'o'in, ina da wani buƙata, ko jama'a ku sani a addu'a bani da lafiya, wannan duk ya halatta, wannan ya halatta. Saboda baka san wane ne Allah madaukakin sarki zai karɓi addu'an shi ba. Sai tambaya ta huɗu, ya ce idan mutum ya je gaishe da mara lafiya, ana so ya dafa goshi ko hannun mara lafiya ya mishi addu'a. Eh to hadisin ya nuna inda yake mai ciwo, ba lallai sai hannu ko kuma kan shi ba, inda yake ma mara lafiyan ciwo zaka dafa kai mishi addu'a. To shi tambayar shi shine, shin ko da mace ne zaka yi mata wannan? A'a, in mace ne wacce zaka iya aurenta to ba za ka mata wannan ba, saboda ita ba muharramarka ba ce. Amma wata yake cike muharramarka, mahaifiyarka, ƙanwarka, wanda haramun ne ka aure su, to babu laifi in ka musu addu'a din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu zuwa gaidal mara lafiya da addu'an da za ka yi mishi, da ladubban zuwa wurin mara lafiya. Ladubban zuwa wurin mara lafiya shine ba a so ka je ka zauna ka daɗe a wurin mara lafiya. In ka je akwai addu'o'i daban-daban Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Shi wannan addu'an da yake magana shine in ka je wurin mara lafiya, musamman in namiji ne, kai namiji ne ka je, zaka iya dafa mishi inda yake ciwo din, ka ce Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi wa anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a. Ko kuma as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, in namiji ne, in mace ne an yashfiyaki. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta so bakwai, kafa bakwai yake yin wannan. Shi ba sai ka taba mara lafiyan ba, amma addu'an farko ana so ka taba mara lafiyan inda yake mushi ciwo, sai ka karanta wannan addu'an: Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi wa anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqman. Wanda in muka ɗauki littafin addu'an nan na Hisnul Muslim da sauran littattafai na addu'a, za mu samu wa'innan addu'o'i din. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyar, ya ce idan abun farin ciki ya sami mutum, zai iya yin sujada domin gode wa Allah? To wani irin sujada zai yi, kuma ya zai yi sujadar? Zai yi ba tare da alwala ba? To alhamdulillah, wannan yana magana akan sujudu shukur kenan. Sujudu shukur shine addu'a na godiya. Yana daga cikin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wani azaba ko wani musiba, sai aka yi addu'a sai abin ya yaye, saboda farin ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi sujada. Na biyu kuma, in abin farin ciki ya zo, amma Annabi bushara na wani abu na farin ciki, sai ya faɗi ya yi sujada. To shine yake tambaya akan wannan sujada. Na farko ana kiranta sujudu shukuri, sujadan godiya. To sai ya tambaya ya ake yin ta. Sujada ce yanda za a yi ta kamar sujadan sallah, wanda muka duba cikin littafin Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik, ina ga mujalladin farko shafi na 404, ya kawo mana ita. Ya ce ya tabbata a cikin hadisin Ka'ab dan Malik. Wani dogon hadisi ne wanda Imamu Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin. Wasu mutane, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku ne da ba su je a yaƙin Tabuka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya tafi ya je ya dawo, munafukai suka zo suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Kowa sai ya zo ya ce ya manzo Allah, kaza kaza ne ya hana ni zuwa. To Ka'ab bin Malik da shi da sauran sahabbai guda biyu din da suka zo sai suka faɗi gaskiya, suka ce ba abin da ya hana su zuwa. Shi Ka'ab bin Malik ma sai da ya gaya ma manzon Allah, ya ce manzon Allah, ban taɓa mallakan abin hawa guda biyu ba sai a wannan yaƙin. Ya ce wallahi babu abin da ya hana ni zuwa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a daina musu magana. Manzon Allah ya ce wa'innan mutum uku al'amarinsu yana wurin Allah, amma ku da kuka zo kuka ba da uzuri, to na bar abin da kuka ɓoye a cikin zuciyanku a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Aka kai har kwana 40, kwana 50 ba a musu magana a garin Madina. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wasu ayoyi a cikin Suratul Tauba. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tuban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya nema masa habbai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ware wa'incan ukun wanda suka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya, sai ya ce wa ala thalathati allazina khulifu, da wannan sahabban guda uku su ma mun karɓi tubansu wanda suka yi fashi ba su je yaƙi ba. To shi Ka'ab bin Malik yana gida, da wani ya ji aya ta sauka sai ya gudu ya zo ya gaya mishi. Yana faɗa mishi sai ya faɗi kawai ya yi sujada saboda murna da gode wa Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ita ce sujudu shukur. Duk wanda aka yi maka bisharan wani abu na jin daɗi, ana so ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki sujada. To ya ake yin ta? Ya ce hay'atuhu ka hay'ati sujudis sala, yanda ake yin ta kamar yanda kake sujadan sallah, amma ita sujada ce ƙwaya ɗaya za ka yi, ba guda biyu ba. Amma yanda ake sujada na sallah haka za ka yi, za ka faɗi kai sujada. Wasu malamai suka ce za ka yi kabbara, wasu suka ce a'a, ba sai ka yi kabbara ba, kawai za ka tafi sujadan ne sai ka taso. Sannan wala yushtaratu lahu dahara, ba sai ka yi tsarki ba, ba sai kana da alwala ba ita sujudu shukur. Wala istiqbalil qibla, ba sai kana kallon alqibla ba ake yin sujada na godiya. Wala yukrahu fi awqatin nahi, haka har lokacin da aka hana yin sallah ma, aka hana yin nafila, kamar bayan sallan asuba har sai rana ta ɗaukako, da kuma bayan sallan la'asar, da lokacin da rana za ta faɗi.
Duk lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ai sallan nafila, sai dai zawatul asbab, nafilolin da suke da sababi. Ka shigo masallaci, ko da lokacin hana sallah ne, zaka iya yi tahiyatul masjid. Manzo Allah ya ce in ka shiga masallaci to kai raka'a biyu kafin ka zauna. Wannan ko da lokacin hana sallah zaka iya yin wannan nafila din. To haka ita wannan sujada ta godiya zaka iya yin ta. Sannan abin da ake karantawa fa, sai malamai suka ce ana iya karanta abin da aka karanta a cikin sujada na karatu, wanda ina ga karatun hadisi da muke yi na ranar Talata ko mun kawo yanda ake sujada na tilawa. In kana karatun Qur'ani akwai wurare guda 15 da ake yin sujada a cikin Alƙur'ani. To irin wannan abin da ake karantawa shi za ka karanta in ka yi sujada na godiya. Sajada wajahi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ita ce addu'an da ake karantawa. So ba sai kana da alwala ba, ba sai kana kallon gabas ba. In aka maka bushara da wani abin jin daɗi, wani abin alkhairi, to za ka iya yin sujada don gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Ana kiranta sujada ta godiya. Sai tambaya ta ƙarshe akan wannan takarda ce, menene hukuncin mai yin fitsari a tsaye? Mai yin fitsari a tsaye ba laifi akan shi in yayi fitsari a tsaye, sai dai ya hankali kai ya ɓata kayan shi. Amma babu wani hadisi da ya hana a yi fitsari a tsaye, sai dai ka tsugunna ɗin shi ya fi. Dukkan wannan an samu ruwayoyi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. An samu ruwayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fitsari a tsaye, amma ruwayoyin da suka nuna a tsugunna su suka fi yawa. To don haka dan mutum ya yi fitsari a tsaye ba komai ba ne, sai dai mutum ya kula ya kiyaye, musamman ka duba urfu ɗinku, al'adanku ya ake yi. Domin shi addini yana lura da al'adan mutane, yana hukunci da al'adan mutane, ya ake yi a garinku. Tunda duka hadisai sun tabbata, kowanne hadisi ya tabbata a kai. To ya ake yi a garinku? Ana tsugunnawa ne? In ana tsugunnawa, abin da ya fi shine ka tsugunna ka yi fitsari ɗin, domin yin fitsarin a tsaye zai iya ɓata maka kaya, mafi yawanci zai iya ɓata maka kaya. To kaga ka yi shi a tsugunna shine ya fi. Amma yin fitsari a tsaye kuma ba za ka ce in ka ga wani yayi ka ce mai yayi haramun ba, ba za ka ce mushi haramun ba, ko ka ce mushi makaruhi. Duk da wasu malamai sun ce makaruhi, amma in ba nassi ba ne, wani dalili ne ya zo na aya na Alkur'ani ko hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to baka ba abu hukunci kai tsaye ka ce ma abu haramun ne, baka bayarwa ka ce wannan haramun ne, ko kuma ka ce wannan abun halal ne, sai kana da nassi hukunna, sai kana da hadisi ko kana da wata aya daga Alkur'ani ko kana da wani ijma'in malamai. To mutum ba za a ce mushi a nan wanda ya fitsari a tsaye ba za ka ce yayi haramun ba, ba za ka ce mushi yayi makaruhi ba, saboda babu wani nassi da ya nuna haka. Amma sai a lura da urf na mutanen garin, al'ada na mutanen wannan gari din ya suke yi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum. Shi ma wannan game da sallah ne. Ce tambaya ta, Allah ya saka malam da alkhairi, amin, tare da ku gabaki ɗaya. Ya ce malam, idan mutum ya ɗago daga ruku'u zai mayar da hannunsa akan kirjinsa ne ko zai sake hannunsa? To shi ma akwai niza tsakanin malamai. Misali mutum yana haka sai aka yi ruku'u aka tafi sai aka ɗago. To da aka ɗago zai ɗora hannun shi akan ƙirji ko kuma zai sake hannun shi ne? To duka akwai fatawoyin malamai guda biyu, amma wanda ya fi rinjaye ya fi shine zaka mai da hannunka akan kirjinka. Amma in kaga mutum ya sake hannu, shi ma akwai malamai da suka yi magana akan haka. Shi ma idan muka duba cikin sifatu salah na Ashek Salih al-Usaimin, shi ma ya tafi akan cewa mutum in ya ɗago ɗin ya mai da hannun shi kan ƙirjin shi, shine yafi. In muka duba cikin shafi na 109 ya kawo, ya ce sannan ina mutum zai mai da hannunsa in ya ɗago daga ruku'u? Ya ce summa yada'u yadaihi kama wada'ahuma qabla ruku. Sannan mutum zai mai da hannunsa akan kirjinsa kamar yadda yayi kafin ruku'u. Wa qala ba'du ahli al-ilm, to kaga adalci kenan. Amma wasu sashi na abota ilimi suka ce yutlaqul yadaini, zai sake hannun shi, fala yada'uhuma ila sadri, ba zai mai da su kan ƙirji ba. Walaysa ladaihi hujjatun min sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam.
Shi a ra'ayin shi a Sheikh Salih Al-Usaimin rahimahullah, Allah ya ji kanshi, ya ce ni ba na ganin wanda suka ce a sake din suna da wani hujja daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda adalci na malamin sai ce wa qala ba'dul ulama, wasu malamai suka ce na uku kenan, ya ce huwa mukhayyarun, an ba mutum zabi, in sha'a haza aw haza, in ya so ya maida hannayensa kan ƙirji, in ya so kuma ya sake hannayensa. To kaga malamai kenan ar-rasikhuna fil ilm ba sa nuna ga abin da ya zaba, shi ya zabi me ya zaba, ya zabi a maida, amma sai bai tsaya akan nashi ba kawai. Don haka in mutum zai ba da fatawa akwai aqwal na malamai akai, to kada ya yanke guda ɗaya. In na zaɓu a maida ne sai in ce a'a kawai maidawa za a yi, ba a yin haka a cikin addini, musamman mas'ala fiqhiyya, mas'ala ta fiqhu. Mas'ala a wurin aqida ita ce take da hukunci guda ɗaya, babu zaɓi. Wannan aya ne ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ra'ayin malamai a cikin aqida. Ita aqida daga Allah da manzon shi ne kawai. Amma mas'ala ta fiqhu to malamai suna iya yin ijtihadi akai, malamai suna iya ijtihadi akan mas'ala na fiqhu. To kaga sai ya kawo mana maganganu guda uku. Wasu suka ce ba za ka maida ba, shine ra'ayinsu. Wasu suka ce za ka mayar, wasu suka ce kuma mukhayyarun, za ka zaɓa. To amma shi abin da ya zaɓa ya ce wal hukmu bainan nasi inda niza ko inda tanazu. Amma hukunci da yake tsakanin malamai ko a wurin mutane in aka samu jayayya, wancan malamin ya ce kai kaza, wancan ya ce kai kaza, sunnatul rasul sallallahu alaihi wasallam, sai a koma a ga ya manzon Allah yake yi. Wa sunnatul rasul sallallahu alaihi wasallama, ita sunnan annabi tadullu ala annaka taf'alu fi yadayka kama taf'alu qabla ruku, ta nuna zaka aikata da hannayenka kaman yadda kai kafin ruku'u, kenan zaka maida, ai tadammuhuma, zaka maida su inda suke. والدليل ما رواه البخاري في صحيحيه عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال كان الناس يؤمرون أن يدع الرجل اليد اليمنى على ذرائه اليسرى في الصلاة. إمام البخاري يروي حديثي، حديث أنكر بوشي دقا صحابي مي درجة سهل بن سعد، Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ya kasance an umurci mutane. Wa yake ba da umarni? Allah Maɗaukakin sarki. Ya umurci mutane in za su yi sallah su ɗauki hannayensu na dama su ɗora a kan zira'insu na hannun hagu fis salati, a cikin sallah. Ya ce to abin da muke so mu duba a cikin hadisin, wajhu dilala min al hadis, qala, ya ce an yada ar-rajulu al-yada al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salati, sai aka ce a cikin sallah kenan babu istisna'i, babu exception kenan a ciki. Ba a ce banda in ka dago daga ruku'u, banda in ka dago daga ruku'u, ba a ce haka ba a cikin hadisin. Shi dalilin shi kenan. Yace wa haza yashmalu jami'is sala, wannan kenan ya tattaro dukkan sallan kenan, inda hannun naka yake in ka dago zaka mai da shi. Wa zalika halar ruku' was sujud wal julus, wannan inda ana yi ma a zaman tahiya ko a zaman sujada, inda ana yi haka zaka yi da hannunka. To wannan shine ainihin bayanin da yayi. Yace izan in haka ne al-aqrabu ila sunna, abin da yafi kusa da sunna, annal insana yada'a yadayhi ba'da ruku'i ala sadrihi, kawai mutum zai ɗauki hannun shi ya maida kan ƙirjin shi bayan ruku'u, kama kana yada'uhuma qabla ruku', kaman yanda ya sanya su kafin ruku'u. Ashe kenan in kaga wani yayi wancan, shi ma akwai malaman da suka tafi akan cewa ba za ka maida ba, za ka bar su haka sai kai kabbara ka tafi ruku'u. To kuma wannan ba abin da zai samu sallanka, da wanda ya mayar da wanda ya sake in ya ɗago ruku'u, duka sallansu ta yi, duka ba abin da zai shafi sallanka. Wallahu ta'ala a'lam. Shine tambaya na farko. Sai tambaya ta biyu, ya ce idan aka zauna zaman tahiya ina mutum ya kamata ya kalla? In ana zaman tahiya hannunka da kai haka da shi zaka kalla. Dukka a cikin sallah in kana tsaye ko kana ruku'u zaka kalli wurin sujada, amma banda in aka zo zaman tahiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yi zaman tahiya yana kallon yatsan shi ne, yatsan shi da ya nuna haka, ko kuma tahrik, wanda shi ma an yi tambaya na ƙarshe yana magana akan tahrik ne. To hannun nan shi ake kallo in aka zauna zaman tahiya, amma dukkan sauran zaka kalli inda kake sujada ne, da ruku'unka da tsayuwanka. Har manzo Allah ya yi gargaɗi ma akan in mutum na sallah ya daga kanshi sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce wanda suke daga kansu sama in za su yi sallah Su yi hankali, in idansu ya tafi ba zai dawo ba, za su zama makafi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana haka. Ana so ka kalli inda kake sujada in kana sallah. Sannan idan an yi zaman tahiya kuma ka kalli hannunka da kai haka da shi, kai ishara da shi, as-sababa da kake manuniya, to shi ake kallo in ana zaman tahiya. Sai tambaya ta ƙarshe a wannan takarda, ya ce ana karkaɗa hannun ya halatta lokacin da mutum yake tahiya? Eh, ya halatta, ya halatta at-tahrik. Shi ma babi ne guda. Akwai hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da ya nuna zaka iya tsaye da hannunka haka, kuma zaka iya at-tahrik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya sa hannun shi haka ko kuma ya haka. Yana yin kala biyu, ko ya haka ko ya haka. Haka wurin ɗora hannu, ko ka ɗora akan cinyanka ko ka ɗora akan gwiwanka, duka hadisai ingantattu sun tabbata akan haka. Ko mutum ya ɗora hannun shi akan gwiwa ko mutum ya ɗora hannun shi akan cinya in yana zaman tahiya, duk wanda mutum yayi ya halatta. Haka tahrik, motsa hannu da ake yi haka, shi ma ya tabbata. Shi kuma in muka duba cikin Sifatu Salah na Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, shi ma ya buɗe babi ya ce tahrikul usbu'i fi tashahhudi, motsa hannu a yayin tahiya ya halatta. Ya ce kana sallallahu alaihi wasallama yabsudu kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra. Manzo Allah ya kasance yana ɗora hannun shi na hagu akan kafar shi ta hagu, hannun shi na dama akan kafar shi ta dama. Wa yushiru bi usbu'ihi allati tali al-ibham, sai nuni da dan yatsan shi da yake bin babban yatsa, wannan kenan sababa, ila al-qiblati, zuwa al-qibla. Wa yarmi bi basarihi ilaiha. Ga tambayan da aka yi, sai manzo Allah ya dinga kallon hannun, hannun ake kallo lokacin da aka yi tahiya. Wa kana iza ashara bi isbi'ihi wada ibhamihi ala isbi'ihi al-wusta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in yana nuni din yana yin ishara da hannun shi, yana yin ishara da hannun shi. A wata ruwayan yuharrikuha, yana karkada hannun. A wata ruwayan yad'u biha, yana yin haka, yana kira da shi haka, yana yin haka ko kuma yana karkada hannun. Duka wannan ya tabbata. To amma kaga a mazhabin Shafi'iyya, mazhaban Imamu Shafi'i, suka ce wannan wasa ne da sallah, ba za ka yi ba. Kaga kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. To yanzu wanne za ka ɗauka, na Imamu Shafi'i ko na Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kaga shi in ya ijtihadi ya kuskure yana da lada guda ɗaya, in ya dace kuma yana da lada guda biyu. Dukkan wa'innan malaman dukkan su suka ce in ka samu hadisi da ya saba ma fatawanmu, to ka wurgar da namu ka ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin wannan ya nuna mana ba ra'ayinsu suke bi ba, ba ra'ayi suke bi ba, iya hadisan da ya zo musu da shi suke amfani, da shi suke ba da hujja. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ya halatta ana yi, zaka iya tsaye da hannunka haka, sannan zaka iya karkaɗa shi. Karkaɗawan ma zaka iya yad'u bihi ahyanan, yana kira da shi kamar haka, sannan wani lokacin kuma yana haka, wani lokacin kuma sai ya tsayar da shi kamar yadda aka saba yi. Wannan duka in an yi babu laifi. Yana daga cikin hadisan da aka rawaito in muka duba duk littattafan da suke magana game da siffan sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai takarda ta biyar, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, Allah ya saka muku da gidan aljanna. To gabaki ɗayan mu Allah ya sanya mu cikin aljanna. Ce malam, tambaya ta ita ce ina son ƙarin bayani game da abin da ya shafi kyautatawa, wato al-ihsan wassalam. To aka ce kyautatawa ya shiga cikin abubuwa. Akwai kyautatawa kala biyu: kyautatawa wurin ibadar Allah Maɗaukakin sarki da kyautatawa kuma tsakaninka da halittu, duka ya shiga ciki. Duk littafin da yake magana akan tauhidi zaka ga an kawo wannan. Kuma kyautata wannan shine ƙololuwa daraja a cikin matakai na addinin musulunci. Ba kowa yake kaiwa wannan ƙololuwan ba. Akwai mataki na musulunci, akwai mataki na imani, sai mataki na kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Komai kyautatawa yana ciki. Hatta kai karan kanka da jikinka ka kyautata ma jikinka. In jikinka yana jin bacci kai bacci. Lokacin ibada ka tashi kai ibada.
Aikin da kake ka kyautata shi. Ta haka ake gane bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Komi a same ka kana kyautata ayyukanka, hatta aikin da kake yi, hatta kasuwancinka ka kyautata shi. Shine ai a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana misali na kusa kusa, ya ce hatta dabba in za ku yanka ku kyautata mata. Kenan wannan yake nuna mana kyautatawan ya shiga komi da komi ya shiga. Idan muka duba cikin wannan littafi na At-Tauhidul Muyassar, malam yayi magana a ciki. In muka duba shafi na 50, malam yayi magana akan kyautatawa ya kasu kashi biyu. Na farko aka ce kyautatawa shine kishiyan munanawa. Kyautatawa a shari'a kuma shine duk abin da zaka yi, muraqabatullahi fi sirri wal alan, ka dinga sanin cewa a zuciyanka Allah yana kallon ka a fili ko a ɓoye, shine muraqaba. Shi yasa ai da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce menene kyautatawa, sai manzo Allah ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah madaukakin sarki, Allah yana ganin ka. To wannan ba a ibada ba, ba a sallah ba, hatta kasuwancinka, hatta wurin aikinka ana son haka. Kaga amma yanzu mun wurgar da wannan. In ka samu an tafka ciwa-ciwa ko an yi kaza an yi kaza, za ka samu musulmai ne, hadda musulmi a ciki za a cuci wani, hadda musulmi za a yi kaza. To ina ka bar ihsan, ina ka bar kyautatawa? Ba ka so ka samu ƙololuwan daraja, har yanzu kana mataki na imani baka kai ihsan ba. Ya kamata a ce mutum ya bar matakin musulunci ya kai na imani, kuma aiki ne yake kai ka haka ɗin. Kyautata aikin, al-itqan ma al-ikhlas, ka kyautata aikinka tare da tsarkake niyya shine yake kai ka kololuwa na ihsan. To kyautatawa ya kasu kashi biyu. Akwai ihsanun ilal khalq, kyautatawa zuwa ga halittu. Wa yakunu fi arba'ati umur, malam ya ce yana iya kasancewa kyautata ma halittu zuwa ga abubuwa guda huɗu. Almal, ko dai dukiya, ta hanyar dukiya. Wal jahi, ko ta hanyar wani alfarma da Allah madaukakin sarki ya maka ka taimaki wani. Wani yana neman wani abu, kai kuma kana da dama, a wurinku ne ake yi, a ofis ɗinku ne, sai ka taimake shi, ka ce wani ga kaza kaza kaza, haka za ka yi, za ka samu lada. Yana daga cikin kyautatawa wani alfarman da Allah Maɗaukakin sarki ya maka a wurin aikinka, a wurin kasuwancinka, ka taimaki wani, kyautatawa ne. Haka al'ilm, kyautatawa da ilimi, bai san abu ba ka gaya mushi, wani ga yanda ake yin kaza kaza kaza, shine ma'anan shi kaza, ka kyautata. Albadan, haka kyautatawa da jiki, kyautatawa da jiki duka ya shiga ciki. To akwai kuma kyautatawa zuwa ga ibadar Allah Maɗaukakin sarki. Shine wancan hadisi da muka kawo, duk ibadan da zaka yi, ka yi shi kamar Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ka. Kamar yadda dukkan in zaka kyautata aikin da aka baka amana, ka yi shi kamar Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ka. To haka shi ma aikin ibada. To wannan shine kyautatawa kala biyu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah koyaushe yana tare da masu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kuma su ne masu kyautatawa. Kuma masu kyautatawa nan su ne wanda za su samu ƙololuwan daraja. Ai kaga wasu larabawan ƙauye sun musulunta, sai suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, qalatil a'rabu amanna, suka zo suka ce ya manzo Allah mun yi imani. Allah ya saukar da aya ce a'a, a gaya musu musulmai dai suna matakin musulunci, dan sai ka yi aiki sai ka zama mumini. In ka aiki ka zama mumini, in ka ƙara sai ka zama muhsini, mai kyautatawa. Shine misali wanda ya kiyaye aikin farilla da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mushi, baya sakaci da farillai, to alama na mumini kenan. Kyautatawa kuma shine wannan farillan da ka kiyaye sai aka ce kuma ga nafiloli, sai ka zo ka yi farillan kuma ka haɗa da nafila. Ka ga me kenan? Kyautatawa. Yanzu ka wuce daraja na imani, yanzu ka kai daraja na mai kyautatawa. Shi ko darajan farko fa musulmi kenan. Za ka iya samun shi da shi za a kashe wani, da shi za a saci dukiyan wani, da shi za a cuci wani, duka yana nan a musulmi, bai fita ba, bai fita daga musulunci ba, amma har yanzu bai kai mataki na imani ba. Kenan fa a wannan matakin na musulunci yana iya yiwa a je kiyama ka gan shi a wuta, kakkai mamaki, tunda bai kai mataki na imani ba. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya jera muna su a cikin Alkur'ani, ce summa awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Allah ya ce sannan muka gadar da littafin mu ga wa'inda muka zaba daga cikin bayinmu. Faminhum zalimun li nafsihi, akwai mai zaluntan kanshi, shine musulmi kenan.
Wanda zai iya saba ma Allah, in ya ga dama ma ya sallah, in bai ga dama ba ya ki. Kaga zalimun li nafsihi, wanda ya zalunci kanshi kenan. Har yanzu yana nan a mataki na musulunci. Sai mataki na biyu kuma, wa minhum muqtasid, akwai mai takaitawa. Shi duk abin da Allah ya ce a yi yana yi, amma kuma baya karawa da nafila. Duk abin da Allah ya ce a bari yana bari. Ko da abu makaruhi ne ya ji an ce wannan makaruhi ne, zaka ga ya maza ya nisanci wannan abin, ballantana kuma ya kai ga haramun. To wannan yana mataki na imani. To sai wanda ya tafi da alkhairai kuma, wa minhum sabiqun bil khairat. Allah ya ce daga cikin bayin akwai wanda suka tafi da alkhairai masu yawa, su ne wanda suka yi farillan kuma suka kara da nafiloli. Allah madaukakin sarki ya samu a cikin su. Saboda lokaci, insha Allah za mu tsaya a nan. Sauran tambayoyin za mu tashi a kansu in Allah ya kai mu sati mai zuwa bi iznillah. Abinda muka amsa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.